Mun ɗau matsayin mu, Shehu Zakzaki ne jagoran mu, tunda ya riƙe kima daraja ta har da mutuncin mu. Dan baya maula gunsuwa ne su za su yi shaidar mu. Tabbas El-Zakzaky kai daban kake, ja gaba shehin mu. Tafiyar ga ta Allah ne, harka kayan Allah ne.
To masha Allah, akramakumullah, muna godiya. To duba da bayanan da kuka kawo da kuma irin misalsalan da kuka bayar, to za mu ga cewa wannan misalsalan da kuma wannan bayanan da kuka rattabo, to za mu ga cewa wannan sun auku ne kamar a zamanin annabawa da kuma a'imma. To ta yaya za mu yi muƙaranan wannan da kuma wannan zamanin da muke ciki, wanda kamar akan su da'awar Sayyid Zakzaki hafizahullah?
Na'am, to, kaman a wancan zamanin akwai annabawa, su ne suke wakiltan al'umma, hujjojin Allah a doron ƙasa, khalifofinsa. Bayan annabawa, a'imma, salawatullahi alaihim, su ne suka ci gaba da gudanar da wannan ayyukan. To amma kada ka manta cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa likulli ƙaumin hadin, kowace al'umma, kowane mutane suna da mai shiryar da su. Daga cikin luɗufi na Ubangiji, babu yadda za a yi ya ƙyale al'umma babu mai shiryarwa. Kuma mun sani cewa wannan al'ummai al'umma ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi bai bata haka nan ba. Kuma mun tabbata cewa duk abin da take buƙata Annabi ya shirya kuma ya aikata kuma ya yi bayani ko da bayan shiga yadda za a yi. Wannan abin yana nan a rubuce kuma yana nan a tabbace, bai canza ba. Sannan ƙawa'id kaman illa wal ma'alul da musabbabat suna nan ba sa canza, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa fitratul lahi allati fataran nasa alaiha la tabdila li khalqillahi. Fitira ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, kuma haka ya saita al'umma, a haka za su rayu, a haka kuma za su bar duniya. Sannan yake babu canji ga halittun Allah, haka Allah ya tsara ta kuma ba za su taɓa canza ba. To kamar haka ɗin waɗancan al'umman a cikin wannan kisan ta Zulƙarnain, ai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fa'at ba a sababa, waɗannan asbab ɗin su ne ya bibbi har ya kai ga natija. To a wannan zamanin su ma waɗannan asbab ɗin la tabdila li khalqillahi, ba sa canza. Don haka shi ma Sayyid hafizahullah waɗannan nafsin asbab ɗin nan, zalunci hankali yana hukuncewa ƙabih ne, bai da kyau. Adalci hankali yana hukunta cewa abu ne mai kyau. Gaskiya hankali yana hukunta cewa abu ne mai kyau. Rashin gaskiya hankali yana hukunta cewa abu ne mara kyau. To babu wani mutum in dai yana da hankali, hankali salimi, da bai san cewa irin nizamin da yake tafiyar da mu ba nizami ne mara kyau. Duk wani mai hankali ya san cewa wannan nizamin ba shi da kyau. To tunda abu bai da kyau, me yake da buƙata? Yana buƙatar canji. A canza daga mara kyau a koma zuwa ga mai kyau. Menene abu mafi kyawu? Shine dokoki na Ubangiji. To waɗannan dokokin na Ubangiji su ne dai sai da hafizahullah yake kira cewa a koma ma dokokin Ubangiji, shine zai kawo mana mafita. Don haka duk abin da yake faɗi sama da shekara 40 har yanzu akwai consistency, har yau bai canza ba. Yana faɗin ku yi kaza, ku bar kaza, kada ku yi kaza, ku gyara kanku, kada ka zama liability ga al'umma, kada ka riƙa zaman jagwab, kada ka riƙa ha'inci, kada ka riƙa kaza, ka tsaya a addini, kai su ne dai. To in dai za a tsaya akan wannan abun, la muhalata sai an ga canji. Babu yadda za a yi ka dawo ka koma ma dokoki na Ubangiji ka ce ba za ka ga canji ba. To kuma su ne dai sai ɗin yake kira, ba wasu ba. To don haka in dai za a bi waɗannan asbab ɗin kamar yadda Zulƙarnaini ya bi waɗannan asbab ɗin kuma aka samu najahi, to haka nan mu ma wannan al'umma in za a bi waɗannan asbab ɗin, a gyara kai, a yi menene, a yi menene, abin da yake faɗa ɗin nan in dai za a yi su, to la muhalata za a ga canji. Wannan shine.
To a akramakallah, tambayan da muka so mu yi a nan shine, wato wace irin gudunmuwa mabiyi na haƙiƙa ya kamata ya bayar ga jagora wanda yake kira zuwa ga da'awar a komawa Allah subhanahu wa ta'ala?
Na'am, ahsantu. To, shi kamar yadda muka gabatar cewa akwai bambanci Tsakanin masoyi da mabiyi. Shi mabiyi bayan ya yi imani, ya aminta, ya yadda, sannan kuma duk abin da zai same shi a tafarkin Allah ya aminta domin ya sami yardar Allah. To akwai abubuwa wanda ya kamata ya yi, ba wai kawai yanzu ya aminta ya yadda ba ne ba, yanzu yana jira yana zaune. To akwai ayyuka waɗanda ya kamata ya yi su, wanda yin wannan ayyukan shi zai ba da sauri ko kuma tafiya da wuri-wuri domin kaiwa zuwa ga hadafi, kaiwa zuwa ga natija. Sannan kuma zai taimaka wa shi jagoran tafiya ɗin domin sauƙaƙa cimma wannan hadafin. Akwai masana mabambanta, musamman philosophers, sun yi maganganu a kai, wanda shi philosopher ya kalli kaman sauyi ko juyi, ta yaya ake yin juyi, sannan kuma ta yaya mabiyi zai taimaka wa jagoran yin wannan sauyi ɗin nan. To akwai philosophers daban-daban, na ɗauko kamar misali guda ɗaya wanda yake cewa na farko abin da mabiyi zai yi domin ya taimaka wa jagora a kai zuwa ga nasara, akwai ihya'i turath, ma'ana cewa ai duk wata tafiya tana da turas. Idan aka ce turas, ana nufin kaman abin da aka gada a kwatankwacin wannan tafiya. La muhalata akwai wasu waɗanda sun taɓa bi wannan hanya. To abu waɗanda suka taɓa bi wannan hanyar suka yi nasara, to su ne turas naka, ma'ana su ne gadonka, saboda kai ma irin ɗariƙar su kake bi. Wajibi ne ga shi mabi ka ɗau sample daga irin waɗannan abin da ka gada ɗin nan makamancin irin tafiyar ku, ka bincika ka gano ta yaya aka yi suka sassamu nasara a abin nan ɗinsu. To kana ganowa yanzu sai ka ɗaura ɗamara yanzu da wannan abin da ka binciko, sai ka ɗaura ɗamara ka jona a cikin tafiyar. Misali kamar mu da'awan Sayyid Hafizahullah, turas namu shine ɗan Fodiyo, Shehu Usman bin Fodiyo, shine gadonmu. Ma'ana a yankinmu an taɓa yin wani sauyi, wani irin juyi, wanda wannan juyin ya kawar da ɓanna, ya kawo shiriya, ya kawar da rashin addini, ya kawo addini. To don haka irin wannan sauyin mabi ya kamata ya yi je research, ya gano wace irin huɗuwa, wace irin hanya mabiya ɗan Fodiyo suka taimaka mishi domin aka yi wannan nasara ɗin nan. To kai ma a matsayinka na bi sai ka ɗauko samfur daga irin mabiya na ɗan Fodiyo, sai ka jona su zuwa ga da'awanka. Kaga kowace irin da'awa ce, ko ta musulunci ce ko ba ta musulunci ba, akwai abin da aka gada a irin wannan. To in suka yi wannan sai su zo sai su jona a irin tafiyarsu. To kaga mu ma kenan mabiyan Sayyid Hafizahullah me ya kamace mu? Sai mu koma mu ga ɗan Fodiyo yayi nasara. To da yayi nasara, su waye mataimakan shi? Sai mu binciko. To wace irin gudunmawa suka bashi da har yayi nasara? To mu ma sai mu ba Sayyid Hafizahullah irin wannan gudunmawa. To in muka bashi, insha Allahu za a yi nasara. Saboda me? Abin da muka gada an yi nasara. To sai mu ɗauko irin gudunmawar mu ma sai mu yi nasara a kanta. Na ɗaya kenan. Sai na biyu, shi wannan philosopher ɗin a kimiyyance kenan yake cewa at-tarkiz alal insan, ma'ana su masu da'awa ɗin ko mabiya za su mai da hankali akan ɗan adam. Ma'ana cewa ɗan adam a wannan tafiyar tasu akwai irin baiwoyi da hikinkimu da mahimmanci da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. To sai su mai da hankali su tattaro waɗannan baiwoyin nan da hikinkimu ɗin nan da menene ɗin nan na ɗan adam, sai su gudanar da ita a cikin tafiyarsu. Ma'ana cewa mahimmancin ɗan adam koya yake, su jawo shi a ciki, kada su bari ya kuce musu. Sannan kuma ya kasance irtikazin su ga ɗan adam kamar suna tafiya ne kamar ƙwallo. Ma'ana cewa wancan kana jin shi wani ɓangare ne na jikinka, idan ka rasa shi kamar ka rasa wani part ne na jikinka. Sannan koya yake, ka yi ƙoƙari ka yi jalabin ka jawo wani wanda ba kai ba ya dawo part naka. To kaga kamata ya a ce duk inda wani abu na ɗan adam yake A ganka a gurin. ‘Yanci ne na ɗan adam, a ganka da kai za a ƙwaci wannan ‘yancin. An zalunci wani mutum, a ganka da kai za a ƙwatan mishi wannan haƙƙin shi. Yanzu misali, a wannan da'awan ta Sayyid Hafizahullah, a daidai lokacin da Gabas ta Tsakiya ta rikice, ba zaman lafiya, an taɓa ɗan adam, an zalunci ɗan adam a wannan yankin na Gabas ta Tsakiya. Amma a haka Sayyid Hafizahullah ya tashi ya tafi Lubnan. Saboda me? Saboda zumunci da kuma kula da ‘yancin ɗan adam. To amma ‘yan uwa, su haka suke? Idan misali mabi bai damu da kima da daraja ta ɗan adam ba, to lallai a wannan da'awai shi matsayin masoyi ne, shi ba mabiyi ba. Ma'ana, duk wani abu da ya shafi ɗan adam, idan ya kasance haƙƙi ne nashi, ka tsaya ka ƙwatan mishi haƙƙin shi. Idan ya kasance zalunci ne, ka tsaya kada a zalunce shi. Idan yana cikin farin ciki, ka je a ganka wajen taya shi farin ciki. Idan baƙin ciki ne, ka je a ganka a taya shi baƙin ciki. Sannan duk wani abu na tafiyar ku, mutum ɗaya in ba ku gani ba, ku neme shi ina yake. Idan wani wanda kuna sa ran ya kasance tare da ku ba ku gan shi ba, ku neme shi. Idan kuma ana yin wani abu ko menene, ya zamana a dunƙule kuke tafiya. To don haka wannan shine abin da ya kamata mabi ya iya bakin shi, ma'ana ya ƙware a wajen iya magana domin ya jazzabo wani ya taho zuwa gare shi. Sannan a shigar shi ya kasance shiga ce mai kyau. Sannan a dukkanin wani hukuk na insaniya ya tabbata ya cika su a wannan guraren. To dukkanin wata tafiya, saboda ɗan adam shi yana buƙatan zuwa ga kamal, yana da buƙatar zuwa ga yaga inda aka kammala. To duk inda mabiya suka kammala, suka cika waɗannan hukunce-hukuncen na ɗan adam, to daga wannan lokacin wani daga gefe zai ga, ah, to ga inda shi ma zai zama kamili, don haka zai gangaro ya taho ya joining da ku. To kaga kenan yanzu idan muka kalla, kowane ɗan uwa akwai ayyuka da yawa bila adad wanda zai iya ba wa wannan tafiya ci gaba, wanda in ka kalla ayyukan da suke kwance a ciki, babu wanda ya tashi da himma domin ya yi su, suna da yawa. To idan muka ƙyale su haka nan, yaushe za a yi su? Kuma wane ne zai yi su? Kaga dole mu da muka ce mun yi imani, sannan mun yadda a tafi da mu, mun yadda mu mabiya ne, muna so mu zama mabiya, to mu ne za mu tashi mu. Don haka za ka ga ko ba ma a harkance ba, misali a cikin gari, al'ummar musulmi suna da buƙatar taimako mabambanta, suna da buƙatar a yi aikace-aikace domin ɗaukaka wannan musulunci ɗin nan. To don haka ayyukan da suke kwance da musulunci yake da buƙata a taimaka, inda a ce kowane mutum zai tsayi da aiki ƙwara ɗaya ya ce zan yi aiki kaza, to ayyukan nan ba za su ƙare ba, har yaro na goye zai samu abin da zai yi, saboda musulunci yana da buƙatar ayyuka ba adadi wanda za a yi a taimaki al'ummar musulmi, kuma wannan ayyukan shine zai ɗaga daraja ta musulunci. To kaga kenan idan muka ƙyale wannan ayyukan, to musulunci zai ci gaba da tafiya a haka, kowanne zai riƙa tasowa yana musulunci da musulmai cin kashi, sannan kuma za a dinga kallon musulunci da musulmai wasu irin abu daban, wanda kuma ba a haka shi annabi ya ɗora mu ba. Annabi ya ɗora mu akan taimako, ya ɗora mu mu tashi mu yi aiki, ya ɗora mu mu yi wannan, mu yi wannan, ga su nan daban-daban. Amma musulmin suna yi? Sun yi shiru. To inda musulmin za su tashi su yi aikin, to kallon da ake wa musuluncin zai canza, sannan kuma musuluncin shi ma zai ɗaukaka, sannan musulmi shi ma zai ɗaukaka. Kamar yadda sai ɗin shi ma haka yake faɗa, a tashi a yi aiki, a tashi, a tashi a yi aiki, a yi wannan, a yi wannan. To duk kuma wannan ɗin zai taimaki musulmi ne, zai taimaki musulunci. So to don haka in za a tashi a yi wannan aikin, lalle za a samu natija mai kyau.
Jama'a masu kallon mu, duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na Hasken Shari'a, wanda a yau kamar yadda aka gani mun tattauna tare da babban baƙonmu, wato Sheikh Anas. Muna godiya sosai. Allah subhanahu wata'ala ya saka muku da alkhairi. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku ire-iren waɗannan tattaunawar ɗin. Sai kuma a zama na gaba idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To wa za ya ki wannan? Duk musulmin kirki shaida ne. Da'awar abi Allah ai ta mai kishin musulunci ne. Duk wanda ka gan shi yana faɗa da hakan, to fasik ne. Manufar jagora ai kawai bisa yardar Allah ne. Tafiyar ga ta Allah ne, harka kayan Allah ne, da'awar abin Allah ne, malam bawan Allah ne. In har ka gane, to riƙe shi da kyau, ka dace.